نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
آمين.
اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
آمين.
‘Yan uwa al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Yau ranar Juma'a, muna 7 ga Ramadana, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, wanda ya yi daidai da 8 ga watan Afril, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2022. Ga mu a wannan lokaci mai gayar mahimmanci ƙwarai, lokacin bayan idar da sallar asubahi, bayan bullowa alfijir, lokaci mai girman daraja, lokacin da Allah yake amsa addu'o'in bayi, lokacin da ake buƙata musulmi su natsu a wannan lokaci su yi azkar, wato zikirori, don samun kusanci da Allah mai girma da ɗaukaka, tare da yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tare da roƙon Allah gafarar zunubai.
Sallallahu
Kuma idan mutum yana da wasu bukatunsa na alkhairi, ya gaya wa Allah mai girma da ɗaukaka. Wasu kuma su duƙufa wajen karatun Alƙur'ani mai girma don neman kusanci da Allah mai girma da ɗaukaka, musamman a cikin wannan wata mai girman daraja, Ramadan, musamman a irin wannan rana mai girman daraja, ranar Juma'a. Saboda haka nike ƙara kira ga al'ummar musulmi su ci ribar rayuwarsu kafin rayuwar ta ƙare. Wa'inda suka koma zuwa ga Allah ba tare da sun tanaji komai ba, yanzu suna can cikin damuwa da nadama. Amma wa'inda suka tsaya suka yi nagartacciyar ibada, suna nan cikin walwala da farin ciki da jin daɗi. Allah muke roƙo ya datar da mu.
Amin.
To, ‘yan uwa al'ummar musulmi, muna cikin Suratu Ali Imran, kuma muna gudanar da tafsirin da littafin marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, littafin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, ma'ana mayar da hankulan bayin Allah zuwa ga fahimtar ma'anonin Alƙur'ani mai girma. Malam ya ce, walamma kanati shahada laha anwa'un, lokacin da ya zama cewa kalmar nan ta shahada, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Laha anwanun, wato tana da nau'uka daban-daban. Wa qad zakara fi ma taqaddama, wato Allah ya ambata a cikin abin da ya gabata, minha, wato daga ciki an ambaci she'un wani abu. Wa fi ma ya ati, to abin da kuma zai zo mana nan gaba, wato yanda za mu fahimci ita kalmar shahada ɗin ne, kuma mu ɗabbaƙa ta, ma'ana mu shigar da ita a cikin aiki, yanda za mu bauta ma Allah mai girma da ɗaukaka shi kaɗai, ba tare da mun haɗa Allah da kowa ba wajen ibada. Shine Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa me?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Shahidallahu, Allah ya tabbatar, annahu, cewa shi Allah, la ilaha illa huwa, babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi. Wal mala'ikatu, su ma mala'iku sun shaida babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wa ulil ilmi, su ma ulil ilmi, ma'abuta ilimi, sun tabbatar babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma sun tabbatar Allah ƙa'iman bil qisti, yana tsaye da tsare adalci. La ilaha illallah ko la ilaha illa huwal azizul Hakim, haka ne ko? Babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah. Shi Allah shine al-azizu, buwayayyen nan da ka daɗe da sani, al-hakim, wanda yake gwani. Ai la ma'budu bi haqqin suwahu, babu wani abin bautawa da gaskiya in ba shi Allah mai girma da ɗaukaka ba. Wala khaliqa, ba mai halittawa sai Allah. Wala razi gairahu, kuma ba mai azurta wani in ba Allah mai girma da ɗaukaka ba. Al'azizu fi mulkihi, shine buwayayye a cikin mulkin shi. Alhaki fi sun'ihi, gwani a cikin ayyukan shi na yau da kullum duka. Mun gane wannan ko? Sai Allah ya ci gaba da cewa me?
إن الدين عند الله الإسلام.
Na'am.
وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, inna dina inda Allahi al-Islam, lalle haƙiƙa karɓaɓɓen addini yardajje, wanda in ka tafi lahira shine Allah zai amsa, bai ansar wani in ba shi ba, to shine al-Islamu, shine musulunci. Ai addinin mardiyu, addini yardajje, allazi la yaqbalu Allahu ghayrahu, wanda Allah baya ansar wani addini in ba shi ba, huwal islam, shine addinin musulunci, dinu khatamul anbiya, shine addinin cikamakon annabawa, wal mursalina, da manzannin ma gaba ɗaya, kama ƙala subhanahu wa ta'ala, wa man yabtagi.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في من الخاسرين.
Wa man yabtagi, wanda duk ya nemi wani addini ba musulunci ba, gairar islam dinan, wanda duk ya nemi ya karɓi wani addini ba addinin musulunci ba, ko ya nemi wani addini ba musulunci ba, falam yuqbala minhu, to ba za a karɓan mai addinin ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirina, kuma idan alkiyama ta tsayu yana daga cikin taɓaɓɓu. Ai kaga duk annabawan ma inda za ka bi ayoyi ɗaya bayan ɗaya, ai addinin musulunci suka ko? Ko kuna halarce iz hadara Yaqub al-maut?
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟
Na'am.
قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا.
Na'am.
ونحن له مسلمون.
Am kuntum shuhada, ko kuna halarce, kuna gurin, iz hadara Yaqub al-mautu, a yayin da mutuwa ta zo ma annabi Yaqubu alaihi salam, me ya ce? Ma za iz qala libanihi, a yayin da yake ce ma 'ya'yansa, ma ta'buduna min ba'di, me za ku ci gaba da bauta mawa bayan na koma zuwa ga Allah na rasu? Qalu, sai suka ce, na abudu ilahaka, za mu bauta ma abin bautawarka, wa ilaha aba'ika, kuma za mu bauta ma abin bautar iyayenka, suwa? Ibrahim wa Ismail, da Annabi Ibrahim da annabi Ismail, wa Ishaq, da annabi Ishaqa, ilahan wahida, abin bautawa guda ɗaya, wa nahnu lahu muslimun. Kaga ashe su ma musuluncin da suka yi ko? Shi ma Annabi Yusuf ai musulunci yayi. Na'am.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث.
Fatirar samawati wal ardi.
فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة.
Na'am.
توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bayan Annabi Yusuf alaihi salam ya fita daga cikin mihan jarrabawa daban-daban da aka yi mai, tun daga tsangwamar 'yan uwa don ana son shi, aka ɗauke shi aka jefa shi rijiya, aka fito da shi daga rijiya ya zo ya zama bawa. Bayan ya zama bawa, aka zo ya haɗu da fitinar mata. Bayan ya haɗu da fitinar mata, aka sa shi a kurkuku. Bayan an ya fito daga kurkuku, ya zama shugaban ƙasa, ya zama al'azizu. Bayan duk wannan, a ƙarshen rayuwa sai riƙa addu'a yana cewa, rabbi kad ataitani minal mulki, ya Allah ka bani wani juz'i na mulki, wa allamtani min ta'wilil ahadith, kuma ya Allah ka karantar da ni wani ɓangaren sanin ma'anar mafarki. Fatirar samawati wal ardi, ya Allah kai ne wanda ka ƙagi sammai da ƙasa. Anta wali fi dunya wal akhirah, ya Allah kai ne majibincin al'amarina a nan duniya da lahira. Ya Allah ina roƙo, tawaffani musliman, Allah ka anshire na ina musulmi, wa alhiqni bisalihin, ya Allah ka haɗa ni da bayin Allah na ƙwarai. Annabi Suleiman ba addinin musulunci ya. Annabi Dawud, duk annabawan nan gaba ɗaya addinin musulunci suka yi.
Saboda haka duk wanda ya yi wani addinin da ba addinin musulunci ba, falam yuqbalu minhu, to ba za a karɓa mai wannan addinin ba, wa huwa fil akhirati min al khasirina, kuma idan alkiyama ta tsayu yana daga cikin asararru. Allah ya tsare mu. Na'am, ci gaba. Na'am, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, famaktalafa allazina utul kitaba, ko babu abin da yasa utul kitab suka ainihin suka samu saɓani, illa min ba'di ma ja'ahumul bayyin al-ilmu bagayan bainahu, sai da ilimi ya zo masu, suka gane Allah, suka gane hukuncin Allah, suka gane yadda za a bauta ma Allah. To a wannan lokacin ne kuma sai aka riƙa saɓani, ana karo da juna, aka bar abin da Allah ya ce, aka bar abin da annabawan da Allah ya aiko suka ce. Sai Allah ya ce, to bari in gaya muku gaskiya, wa man yakfur bi ayatin lahi, kaga wanda bi ya kafirce ma Allah abin nan ayoyin Allah, fa inna Allah sari'ul hisab, to Allah fa mai gaggawa hisabi ne. Idan mutum ya kafirce ma ayoyin shi tun a nan gidan duniya, Allah yana iya azabtar da shi. Allah ya tsare. Na'am.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ.
Na'am.
والله سريع الحساب.
Wallahu basirun bil ibad.
والله بصير بالعباد.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, fa in hajjuka, idan suka yi ƙoƙarin su yi jayayya da kai, su kawo maka wata hujja daban, faƙul, ka ce masu, ni dai aslamtu wajhiya lillahi, ni na miƙa wuyana, na miƙa al'amari na zuwa ga Allah, wa man ittaba'ani, da ni da wanda duk ya bi ni, mu duk mun miƙa al'amuranmu zuwa ga Allah. Shi muke bauta mawa, shi muke neman gafara, shi muke neman taimakon shi. Wa kullil ladzina utul kitaba wal ummiyina, gaya ma ma'abuta littafin nan Yahudu da Nasara, wal ummiyin da ummiyai, a aslamtum, shin kuma ɗin kun miƙa wuya ko har yanzu dai ana nan gidan jiya? Fa in aslamu, to idan sun yadda sun miƙa wuya zuwa ga Allah, faqad ihtadaw, to Allah ya shiryar da su kenan, wato faqad ihtadaw, hakika sun shiryu, domin duk wanda ba musulunci yake ba to shirme yake yi. Wa in tawallau anil imani kenan, to amma idan suka juya baya suka ƙi yin imani, fa inna ma alaikal bala, kai ba ruwanka, ƙyale ni da su, kai dai isar da saƙon da nace a isar kawai, ka bar ni da su. Wallahu basirun bil ibad, domin Allah yana ganin abin da bayi suke aikatawa. Mun gane wannan? Saboda haka kawai in kana son zaman lafiya a duniyarka da lahirarka, bi umarnin Allah mai girma da ɗaukaka. In kuma so kake ka zama ɗan hayaniya a duniya, ka zama ɗan hayaniya a lahira, to ka je ka ci gaba da abin da za ka yi ɗin a duniya. Ai ga ka ga Allah da. Yo Allah da ya murkushe su Fir'auna, su Hamana, su daƙa yanusu, duk wani shaidani wanda yake jin kanshi sai da Allah ya rugurguza shi, to bare kai dan cakuli cici. Haba da Allah, ya za a yi ma mutum ya tsaya yana ma Allah ganganci irin wannan, Allah ya ƙyale shi ya zira mashi ido ko kaɗan. Na'am.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Ta'addancin mutanen farko akan masu wa'azi da na yanzu duk iri ɗaya ne, ba bambanci. Innal ladhina yakfuruna bi ayatin lahi, kaga waɗanda suke kafirce ma ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq, bighairi haqqin, su zo suna kashe annabawa, ma'ana suna kashe annabawan da Allah ya aiko don a shiryar da su ba tare da dalili ba, haka kawai mutum ya kama annabi ya kashe. Maƙiyin wa'azi kenan. Bayan sun kashe annabawa, wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti, kuma suna kakkashe, suna kashe wanda duk yake umarni da a yi adalci, minan nasu, daga mutane. Wa yake umarni a yi adalci? Malamai masu wa'azi. Al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa, kuma su annabawa ba wata dukiya suka bari a gada ba, innama warasul ilma wal amalu bihi, sun gadar da ilimi ne da yin aiki da ilimi. Mun gane wannan? To wa'innan mutanen masu irin wa'innan ɗabi'u, fabashiruhum bi azabin alimin, to kai masu bishara idan sun mutu akwai abin nan, akwai azaba mai tsanani da Allah zai musu. Idan ka ga mutum ya fara faɗa da malaman addinin musulunci, to shirya mai ranar lalacewar shi. Idan ɗan siyasa ne kaga yana fito na fito da malaman addini, to ka saurara ka bashi lokaci, za ka ga yadda zai lalace a ƙarshen rayuwar shi. In attajiri ne ya zo yana izgilanci yana faɗa da malamai, saurari ƙarshen shi, ba daɗewa zai lalace. Wallahi akwai wani mutum nan, ba ambatan suna, ba yi da aiki sai izgili da malamai. Yo wa'innan malaman 'yan duniya, malaman gwamnati, malaman kaza, ba yi da aiki, duk inda ya zauna sai ya ci naman malamai. Wallahi a ƙarshe haka ya mutu ya koma ga Allah a lalace. Haka ya mutu ya koma ga Allah a lalace. Sheikh Usaimin yana cewa naman malamai guba ne. Mutum ya zauna a rayuwar shi ba a yi da aiki sai ƙala Allahu ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai baka taimake shi akan ya zai iya da wannan aiki ba, baka yi mai addu'a ta alkhairi ba, baka faɗi alkhairi akan shi ba. Mutum ya tsaya a rayuwar shi gaba ɗaya ba yi da aiki sai karantar da mutane addini, ya karantar da Alkur'ani, ya karantar da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya karantar da littattafan malaman sunna, ya ainihin yi maku limanci, gawarku ta faru ya zo ya magawar wanka, ya mata sallah, ɗaurin aurenku ya jagoranta. Kai ko kana can kana hidimar neman kuɗinka, amma ka ce wai wannan mai aikin shi za ka tasa gaba kana zagi kana aibantawa. Ya za a yi mutane su zauna lafiya da irin wa'annan miyagun ɗabi'u? Saboda haka duk lokacin da ka ji wani ɗan siyasa ya fara cin mutuncin malaman addini, to ya fara tsokano Allah. Wallahi ya fara tsokano Allah, kuma nan da nan zai lalace ba da dadewa ba. Wallahi Allah ya kiyaye mu. Na'am.
أولئك
Kaga irin wa'inda suke kashe annabawa masu wa'azi. Ula'ika, kaga wa'inda suke kakkashe malamai, wa'inda malaman nan ya amuruna bil qisti minan nasi, suna umarni da ayi adalci, suna umarni da a gyara sallah, suna umarni da a ba da zakka, suna umarni da a fito a yi addinin Allah aiki. To kaga irin wa'inda suke mummunan aikin nan, a haɗa kai da su a kama malami a ɗaure, a haɗa kai da su a ci mutuncin malami, a haɗa kai da su a wulaƙanta malamai. Ula'ikan lazina habidat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Wa'innan su ne wa'inda ainihin ayyukansu suka lalace a nan gidan duniya, kuma ayyukansu sun lalace a lahira. Allah ba zai anshi aikinsu ba idan kiyama ta tsaye. Wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da wani lauya wanda zai ba su tsaro da kariya a gaban Allah idan alkiyama ta tsaye. Wallahi ba su da wani mataimaki, ba su da wani mai taimako. Don me? Domin ba su da kyakkyawan manufa, ba su da kyakkyawar manufa akan abin da ya shafi addinin musulunci. Mutum ne ya ƙare shekarun shi a banza, bai koyi komai na addini ba sai boko. Bai koyi komai na addini ba sai boko, yana ganin kowa ba komai ba ne. Akwai 'yan boko aƙida. Zuwa 'yan boko aƙida, 'yan bokon da ba ruwansu da karatun addini, su ne 'yan boko aƙida. To gani suke yi malaman addini ba su wuce matsayin ma'aikatan gidansu ba, saboda haka gani suke malamin addini da shi da banza duk ɗaya ne a wajensu. Saboda haka sai su zo bayan sun gama gantalinsu, sai su zo su zauna a masallaci. In suka zauna a masallaci, a zo a ɗora masu shugabancin addini, su ta wulaƙanta malaman addini. Kamar shekara 15 baya, ina jin ya ma kai 20, a nan tudun wajen Kaduna, wani malamin makarantar islamiyya ya ladabtar da wani yaro, sai uban yaron yana ganin shi wane ne, kawai sai ya zo har makarantar islamiyyar, ya zo da bulala ya doki malami.
Inna lillahi.
Shikenan sai aka zo aka gaya mun, na ce to abin da za a yi, kuje ku kai ƙarar shi kotun Tudun Wada nan Yan Lilo, ku kai ƙarar shi gurin. Na ce mu kuma za mu zo, ba wanda zai san za mu zo. Kuma na umarci kamar mutum bakwai, tara kai, mutum tara na samu. Tis'atu rahadin yufsiduna fil ardi wa la yuslihu. Mutum tara na ce kowa ya saka bulala shi doguwa a cikin wando. E, da ya zo gurin kafin a shiga kotu a same shi a zane shi, a zane shi da bulala tukun. Yawwa, to kaga sai a shiga kotun, sai a yi shari'a mai dalili. Ya yi duka, mu ma mun doke shi. To sai wani cikinmu ya je ya lallaba ya gaya mai, sai ya gudu ya bagari ya ki zuwa kotu. Wallahi da nan ya zo da sai mun zane shi, wallahi da sai mun zane shi. Saboda haka ire-iren waɗannan mutanen ba a ɗaga masu ƙafa, ba a ɗaga masu ƙafa, wallahi ba a ɗaga masu ƙafa. Saboda haka Allah ya ce ula'ikan ladina habidat a'maluhum, aikinsu ya ɓaci fi duniya wal akhirah, aikin ya ɓaci a nan duniya, aikin ya ɓaci a lahira. Wama lahum min nasirin, kuma ba su da wani mai taimako. A daga kawai malamin addini ya ce ko dai a tsare rayukan mu al'ummar musulmin Najeriya, ko kuma zaɓe ya zo muki jefa ƙuri'a. Me laifin malamin da ya faɗi wannan? Me laifin shi? Kawai wani mutum ya tasa shi gaba ya ce wai sai ya ga bayan shi, Saboda tsabar rainin wayo da rashin fahimtar addinin musulunci. A ai sharaɗi ya kawo, in ba a yi kaza ba za mu yi kaza, ko ba haka ya ce ba? Ai bai ce kada a fito kai tsaye, kada a fito a jefa ƙuri'a ba, bai faɗi wannan ba. A'a, in ba a tsaya an kare rayukanmu ba, to mu ma za mu yi kaza. In ba a fito ba aka tsare rayukanmu, to mu ma za mu yi kaza. To ai dan in gyara ake so, sai a ɗauki matakin gyaran a ci gaba da tsare rayukan al'umma. Ai cewa aka yi duk mutumin da ya ɗauki gwamnati, shugaban ƙasa ne, gwamna ne, ciyaman ne a lokal gamman, ya tsarewa al'umma wa'innan abubuwan guda biyar, ya tsare masu mutuncinsu. In an ce tsare mutunci, tun daga zagi, mari, kisa, shine ma'anar tsare mutunci. In kana shugaban al'umma, ka tsarewa mutane mutuncinsu. Na biyu, ka tsarewa mutane dukiyarsu, da ɓarawan tsaye da na zaune da mai sai da kayan sata ko mai sayan kayan sata, duk gaba ɗaya ka ɗau mataki a kansu in kana shugaban al'umma. Na uku, ka tsarewa mutane hankalinsu, kayayyakin maye, tabar koken misali, tabar wiwi, waccan hoda iblis ake cewa ko ita koken, da wiwi da sauran ƙwayoyi da suke gusar da hankalin ɗan adam, kar ka bari a riƙa shigo da shi cikin ƙasar da kake shugaba ko jihar da kake shugabanci ko ƙaramar hukumar da kake mulki. Domin duk masu ta'addancin nan, tun daga kan ɓarayi da 'yan fashi da kidnappers da 'yan Boko Haram, ba sa fita su yi wannan ta'addancin sai sun sha kayan maye sun bugu. Ba ku ga 'yan boko nan ba, 'yan rastilin, kaga an ɗauki mutum an jeho shi ƙasa, lafiyayye wanda bai sha wani abu ba ya yi irin wannan. To su kidnappers ɗin nan masu kama mutane su tafiya da bayin Allah ta wuni guda tun daga safe har yamma, su sai sun sha drugs, sai sun sha wannan kayan shaye-shayen. Kai baka sha komai ba, ai ta tafiya da kai a daji tafiya wuni guda, in ba mai cikakkiyar lafiya ba, in ya dawo ba waye zai rayu? To ka tsare ma mutane wannan, ka tsarewa mutane nasabarsu, dangantakarsu. Kar ka bari ana zinace-zinace, ana haihuwar 'ya'ya ba iyaye, ko a je kotu a ɗaura auren da yake na ƙarya, ko wani abu mai kama da wannan. Na biyar, a tsarewa mutane addininsu. To shikenan, daga malami, to kai da aka yi fira da kai, kai baka tabbatar da cewa gwamnati ta samu tasgaro ba, ka ce gwamnati ta gaza, kuma kana tare da gwamnati, amma kai da kanka ka fito ka ce gwamnati ta gaza. To me bambancin magana ka da ta malamin? Ko dan shi talaka ne? To duk ire-iren wa'innan abubuwa, ya jama'atar musulmi, ku ɗau matakai. Duk mutumin da bai fahimci addini ba, to ku daina shugabantar da shi akan al'amarin addini. Duk mutumin da bai fahimci addini ba, domin in an zo ana ƙoƙari a ci mutuncin malamin addini, to addinin ake so a ci mutunci. Ai na taɓa ba ku labarin wata rana, abin kila zai kai shekara 20 ko 25. Na mallaki wata mota jeep fara, sai na ta yi wani guri a nan cikin garin Kaduna. Zan yi sayayya. Kafin in tsaya in fakin, sai wani mutum ya ce, "Malaman nan," ina jin shi, "malaman nan."
Shikenan, da na fakin da mota na sauko, sai na mimmiƙa masu hannu ina gaisa da su, hannun kan shi. Da na kama hannun shi muka gaisa, na riƙe hannun, na ce, "Allah ya yi kuskure ko?" Ya ce, "Malam, kamar me?" Na ce, "Eh, Allah ya yi kuskure ya ba malami wannan motar." "Malam, me ya kawo wannan magana?" Na ce, "Ai na ji abin da ka faɗi. Ka ce malaman nan, kai kana ganin malami bai kamata ya hau wannan motar ba." Na ce, "Alhali a nan cikin garin Kaduna kaga karuwa da mota, ba kai mamaki ba. Kaga ɗan daudu da mota, ba kai mamaki ba. Kaga kawali da mota, ba kai mamaki ba. Kaga maroƙi da mota, ba kai mamaki ba. Kaga fasto da mota, ba kai mamaki ba. Kaga mutumin da bai iya rubuta sunan shi da Arabiya ko da boko, dindin duhu na dukan duhu, ba kai mamaki ba. Sai ni dan ina malamin addini shine kake ganin ni bai dace in hau wannan motar ba. Ku dai kawai abinda kuke so malamai su riƙa Allah ya baku mu samu. Na ce, to mu ba ma Allah ya baku mu samu, abinda muke yi Allah ya ba mu mu baku. Bayan na gama, na shiga na yau sayayyar da zan yi, na fita na tafi abuna. Bayan na dawo kashe gari, sai wasu mutane biyu suka biyo ni har gida. "Malam, Allah ya maka albarka. Malam, Allah ya maka iyayenka albarka. Malam." Na ce, "Lafiya?" "Ai wannan mutum, daɗin da muka ji maganganun da ka gaya mai ba ɗan kaɗan ba ne, domin ba yi da aiki a rayuwar shi sai zagin malamai, sai zagin malamai." Kuma wallahi ku kula ku gani, ku sa alama, duk mutumin da zaka ji in ya zauna ba yi da aiki sai cin naman malamai da wulakanta su, wallahi baya gamawa lafiya, wallahi baya gamawa lafiya, kowane ne. Allah shi kare. Na'am.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, alam tara, a baka gani ba ya kai mai sauraron karatu, alam tara ilal ladina utu nasiban minal kitabi, baka ga irin mutanen nan ba, Ahlul kitabi, wa'inda Allah ya ba su fahimtar wani rabo a cikin littafin Allah, yud'auna ila kitabillahi, kullum ana kiransu zuwa ga littafin Allah, liyahkuma bainahum, ana kiransu su zo zuwa ga riko da littafin Allah domin Allah mai girma da ɗaukaka ya yi masu hukunci. Thumma ya tawalla fariqun minhum, sannan sai ka ga wani ɓangare daga cikinsu sun juyawa Alƙur'ani baya, sun juyawa littafin Allah mai girma da ɗaukaka baya, wahum mu'ridun, suna masu kau da kai. To duk ba abin da ya jawo mana bala'i kenan ba a ƙasar ko a duniya ma baki ɗaya. An bar hukunci da littafin Allah Alƙur'ani, an bar hukunci da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kowa yana ganin dabarar shi da wayan shi ne za ta fishe shi. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata ba a wani hadisi da ya ce hamsin bi hamsin? Ai ciki akwai in yin hukunci da littafin Alkur'ani mai girma. Da zarar mutane sun bar yin hukunci da littafin Allah, to su shirya, Allah zai iya jarraba su a rasa wadataccen ruwan sama, a rasa ingantaccen abinci, a yi ta samun kashe-kashe a ƙasa, a yi ta abubuwa marasa kyau. Wai wata rana wani yaro ya zo yana tambaya ta, na yi wani wa'azi, Allah yana jarraba ƙasashe da kaza, riftawar ƙasa, girgizar ƙasa, ambaliyar ruwa, ko kaga dutse yana aman wuta yana gangarowa.
Sai ce, to akar makan lahu, ni tambayar da nike, ni na ga duk wa'annan jarrabawar kamar mu ba a yi mana ko ɗaya ba a tunanin shi. Na ce ai mu da daɗewa Allah ya gama saukar mana da tamu jarrabawa. Ya ce mecece? Na ce Allah ya jarrabe mu da miyagun shugabanni a ƙasarmu. Na ce ita ce ainihin musibar da Allah ya saukan mana. Mutum ya kwashe kuɗin ƙasa ya maida nashi shi kaɗai, kuma a fita a ranto kuɗin Najeriya, a ranto ma Najeriya kuɗi da shi, kuma a ce ƙasar babu kuɗi. Alhali abinda za a fita a ranto ɗin shi yana da irin shi ninkin ba ninkin a akawun a duniya a gurare daban-daban, da hannun jari a kamfanoni daban-daban, amma da shi za a fita kuma a ranto ma Najeriya kuɗi a ci ba ta da kuɗi. Ba mu samu jarrabawa ba. Allah ya sauka. Na'am.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Zalika, abinda yasa suke haka, zalika bi annahum qalu, in an zo ana magana sai su ce ai su na Allah ne, lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat, sai su ce wai su ai wuta ma ba za ta shafe su ba sai a wasu 'yan kwanaki 'yan kaɗan, kwanakin da suka bauta ma al'iji, suka bauta ma ɗansa. Wa garrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, sai ya ruɗe su. Me ya ruɗe su? Ɗan addinin da suke yi da kuma abin da suke ƙirƙira su ce su na kusa da Allah ne. To waɗannan abubuwan addinin da suke yi da ƙirƙire-ƙirƙiren da suke yi, shi suke gani ai su na Allah ne, Allah ba zai azabtar da su ba. To ba akan ahlul kitabi kadai ba, ko kai malamin addini ne na musulunci, ka riƙa ruɗuwa da ibadar da kake yi, ko ka riƙa ruɗuwa da ilimin da kake da shi, ka bar Allah mai girma da ɗaukaka, to kai ba na Allah ba ne. Domin wamal ilmu illa al'amalu bihi, ba wani abu ake ce ma ilimi ba, yin aiki da abin da aka sani shine ilimi. Yin aiki da abin da aka sani shine ilimi. A to yaya za ku zo ku ainihin bar umarnin Allah, ku bar umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a hukunci, sannan ku ce ku na Allah ne? Ya za a yi haka ta faru? Ba Allah ya gaya mana ba a wata aya, fala wa rabbika la yu'minun.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Allah ya ce fala wa rabbika, a'aha wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, la yuminuna, su fa musulmi ba za su taɓa zama masu cikakken imani ba hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahu, har sai sun yarda sun jagorantar da kai, ka zama alƙalinsu akan abin da ya gudana tsakaninsu. Kuma in ka zo kai hukuncin, su koma su tafi ba mai jin raɗaɗi ko ƙaiƙayi ko kuma yana da damuwa. Wala yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, ya zamanto ba mai jin wani ƙaiƙayi a cikin zuciyarsa dangane da abin da ka hukunta. Wa yusallimu taslima, su miƙa wuya, haƙiƙanin miƙa wuya. Haka ake so musulmi ya zama. Ba an gaya mana ba, aka ce ai dalilin saukar da wannan ayar wani rikici ne ya faru tsakanin wani munafikin musulmi da Bayahudi. Sai suka zo gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayahudan ya ce to mu je gurin Muhammadu ya mana hukunci.
Aka zo manzon Allah ya yi bincike ya gane ba Yahudan nan ke da gaskiya, wannan munafikin musulmi shine bai da gaskiya. Aka yi hukunci aka ba ba Yahude gaskiyar shi. Suna barin gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba a yi nisa ba sai ya sake cakumar ba Yahude. Ni billahi lazi ban yadda ba, wallahi sai mun je wani gurin an sake mana hukunci. Ba Yahude ya ce, a'a, to mu je gurin Muhammadu ya mana hukunci, ka ce baka yadda ba, ina kuma kake so mu je? Ya ce mu je gurin Umar bin Khattab, ai shi mai tsage gaskiya ne. Ya ce mu je. Aka je, Sayyidina Umar ya ga mutum ya ciwo kwanan ba Yahude, sake shi, sake shi, saurara me ya faru? Ya sake shi. Kai me ya damuwarka? Shi munafikin musulmi kenan sai ya bayani. Kai ba Yahude, me ya gaskiyar magana? A'a, kaji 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 abin da ya faru. Kuma da wannan ya faru, ya ce a je a yi mana hukunci, ni da kaina na ba da shawarar mu je wajen annabinku Muhammadu ya mana hukunci. Kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi masa hukunci na adalci, aka ba ba Yahudi gaskiya shi. Sayyidina Umar ya dubi munafikin musulmi ya ce, kai haka aka yi? Ya ce haka aka yi. Ya ce to ina zuwa. Kaga inda kana da hankali sai ka ruga da gudu kafin Sayyidina Umar ya fito. Yana fitowa, ya fito da zararriyar takobin shi, ya sauke mai kai, kan ya gungura ya gungura, ya kuma tafi dan ya je ya gaya wa manzon Allah abin da ya faru. Kafin ya isa sai ga wannan ayar ta sauka: fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ai inna ma kana qaulul mu'minina ko?
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا.
Na'am.
وأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce innama kana qaulul mu'minina, kadai kurum yadda maganar mu'mine take, idza du'u ila Allahi wa rasulihi, idan aka kirawo su aka ce Allah zai maku hukunci da Alkur'ani, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai maku hukunci da Alkur'ani, me ya kamata su ce? An ya kulu sami'ina wa adana, su ce sam'an wa da'atan, mun ji, mun yi da'a, mun yi biyayya, mu musulmi ne, ai mana hukunci da Alkur'ani kawai. Sai Allah ya ce wa ula'ika humul muflihun. To kaga wa'innan su ne wa'inda yake masu samun babban rabo idan alkiyama ta tsaye. Alkur'ani shine maganar Allah daki daki, huwal fasl laysa bil hazl. Alkur'ani daki daki ne, ba ya tsatsiyar magana ba. Na'am.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه.
Na'am.
ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Fa kaifa idza jama'nahum, to yaya al'amari zai zamo ne idan muka tara mutane liyawmin la raiba fihi, muka tara su a wani yini wanda yake babu kokonto a cikin shi? Yaya al'amarin maƙiya Alƙur'ani zai kasance? Yaya al'amarin maƙiya Alƙur'ani da musulunci zai kasance? Yaya al'amarin masu tozartar da malamai zai kasance? Wa wufiyat kulli nafsin ma kasabat, kuma kowace rai a wannan ranar a cika mata abin da ta aikata, wa hum la yuzlamun, alhali su a wannan ranar ba a zalunta su da komai. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, kun ga duk wahalolin nan da muke sha, Wallahi barin Alƙur'ani ya kai mu ga haka. Da mun riko da Alƙur'ani, kamar yadda Alƙur'ani ya ce, walau anna ahlal qura amanu wattaqu ko la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Ina ma dai da a ce mutane za su yi imani da Allah, su yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su yi riko da littafin Alƙur'ani, su yi riko da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce la fatahana alaihim barakatun minas sama'i wal ardi. Wallahi da Allah ya buɗe albarkoki, a buɗe mana albarka daga sama, a buɗe mana albarka daga ƙasa. La fatahana alaihim barakatun minas sama'i wal ardi walakin kazzabu. Amma ina, sun ƙaryata wa'azin da ake yi. Fa akhadnahum bima kanu yaksibun, sai muka kama su da irin abubuwan da suke aikatawa. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Allah ya taimaki addinin Musulunci da musulmi. Allah ya tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Mu yi salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
كل شيء إله واحد لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Allah, muna gode maka idan mun saurari wannan karatu, Allah ka ba mu ladansa, Allah ka ba mu ikon aiki da shi, Allah ka saka mana da alkhairi, Allah ka ƙara masa lafiya da zaman lafiya, Allah ka ƙara masa ɗaukakar daraja duniya da lahira, Allah ka biya masa dukkan bukatunsa na alkhairi. Mu da muke taimakawa, muke saurarawa wajen raya wannan littafi da raya wannan masallaci da raya wannan wata, Allah ka sa mu cikin masu samun ceton Alƙur'ani, Allah ka sa Alƙur'ani ya cece mu. Allah ka yi mana gafara da iyayenmu da malamanmu da dukkan al'ummar musulmai gaba ɗaya. Sabuwar kushewa da tsohuwar kushewa, musamman yaro jikan malam da aka ambata jiya, Allah ya masa cikawa, Allah ya yafe masa. Allah ka sa yana cikin masu ceto ga iyayensa. Allah, muna roƙonka ƴan uwa da sauran al'ummar musulmai da ke cikin wani hali na ƙangi da kakanikayi, musamman waɗanda suke tsare a hannun wannan azzalumai, Allah ka ba su mafita, Allah ka kuɓutar da su. Mu da baka jarabce mu ba, Allah ka kare mu. Ya Allah, kada ka jarabce mu da abin da ba za mu iya ba. Allah ka shirya da masu wannan hali, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka taimaki shugabanni wajen tsayar da adalci. Ya Ubangiji, Allah ka zaunar da Najeriya lafiya, ka zaunar da jihar Kaduna lafiya, wannan gari namu Allah ka zaunar da shi lafiya. Waɗannan masu neman kawo fitintunu a wannan gari, Allah kada ka ba su dama, Allah kada ka ba su dama, Allah kada ka ba su dama. Allah ka mai da sharrin su a kansu. Allah ka zaunar da mu gabaki ɗayan mu lafiya, ka amintar da mu. Allah ka ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen taimakon addinin ka. Allah, muna roƙonka wannan wata da muke ciki na alheri, wata na albarka, dukkan ayyukan da muke da ibada Allah ka karɓa mana. Allah ka sa muna cikin ƴantattun bayi. Allah ka taimake mu, ƙara mana lafiya da zaman lafiya. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.